Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata kashi na 33. Na marubuciya Jamila Haruna wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Suleiman kuwa tun da ya shige ɗakin sa bai ƙara fitowa ba, sai da ya samu nutsuwa yayi wanka ya sauya kaya. Gabaki ɗaya yana jin kansa kamar ba shi ba. Ɗakin Laila ya koma ya bincika wayoyinsa duk sun mace ba caji. Sai ya koma ɗakinsa ya jona su a caji sannan ya sauko ƙasa. Da su Magajiya ya ci karo domin tun bayan fitar Laila suke nan falon cirko-cirko. Magajiya na ganin Suleiman ya sauko ta saki hamdala a cikin ranta. Gabaki ɗayan suka zube suna gaishe shi. Ya amsa cikin sakewarsa kamar da. Yana sanye cikin riga da wando na wani farin yadi, amma duk ya rame kamar ba shi ba. Magajiya ce ta ɗago kanta tana faɗin barka da dawowa yallaɓai. Murmushi yayi bai ce komai ba. Wurga idanuwa yake a cikin falon lokaci ɗaya kafin ya ce ina su Wasim, ban ji motsin su ba ko Sani ya kai su makaranta ne. Kan Magajiya na ƙasa ta ce a'a ranka ya daɗe. Ai Sani ya daɗe rabonsa da gidan nan sai ranar da ya zo ya kai ku siyayya kai da Hajiya Laila. Shiru yayi yana tuna ranar, shi fa abubuwan garin sa yake yi kamar mafarki. Kada kai yayi kafin ya ce suna ina. Da sauri ta ce suna gidan su Hajiya su nema ranka ya daɗe, can ta kai su saboda zirga-zirgar kai su makaranta. Suleiman wani baƙin ciki sai da ya ziyarce shi idanuwansa suka ƙara kaɗawa. Cikin damuwa ya ce Magajiya, ba ni labarin duka abubuwan da suka faru. Ɗagowa ce tana kallon shi ya gyaɗa mata kai alamun tabbatarwa. Kanta na ƙasa ta fara rattaba mai tun daga ranar farko da Laila ta tara su ta karɓe kiɗin mota da sallamar Sani da duka dokokinta da yanda aka ga daina kai su wasu makaranta da lunch box ɗinsu da ɗawainiyar su nema akan yaran da duka abubuwan da suka faru. Kafin ta gama Suleiman ya kusa suma saboda takaici har da zuwan Habib da Saifullahi da abubuwan da suka faru. Laila ta cutar da shi cutar da har abada bai jin zai iya yafe mata. Bai ƙara magana ba sai da ya wuce su kamar za shi ɗakin sinima. Sai ya fasa domin wata zuciya ce ta sanar da shi ba yanzu ba ne lokacin da ya dace. Lokacin da ya dace yana zuwa in ya gama da wannan matsalar da ke gabansa. Tunanin hakan ya sa ya juya yana kallon Samira da ko ƙwaƙƙwaran motsi ba su ba. Ya ce ina Sajiya. Magajiya ce ta miƙe tana nuna mai da hannu. Bai ƙara cewa komai ba ya juya ya fara takunsa cikin nutsuwa har zuwa ɗakin da Sajiya ke ciki. Da sallama ya shiga lokaci ɗaya yana sawo kai ya iske Hajiya na waya tana kuka. Cak ya tsaya yana kallon Safiya, ita kuma da sauri ta ce Abba ne. Kai ya kaɗa kafin ya gyara tsayuwa. Jingina ya da bangon ɗakin lokaci ɗaya hannayensa kan ƙirjinsa. Hajiya kuwa na jan majina tana faɗin Abbansu ban san haka za ta faru ba. Ban taɓa tunanin haka ba, ashe ka san abin da ke faruwa. Har na wani lokacin da saninka ka ɓoye min. Abban da ke ɓangaren Hajiya ƙarama dawowarsa kenan ya shiga wajen Hajiya ba ta nan. Shi ne ya shigo take cewa sun fita da Safiya. Ha kurin ya san fitar ba ta lafiya ba ce tunda ai ya bar ta kwance ba lafiya. Da safe yana kiranta tun kafin ya tambaye ta ta fara kuka. Tana zayyane mai abubuwan da ke faruwa da wanda suka faru ma yau ɗin nan. Bai goyi bayan ta bai ci gaba da mata faɗa yana nuna mata kuskurenta. Daga ƙarshe ya sanar da ita Habib ya zo har ofis ɗinsa ya faɗa mai komai. Abba ya ƙara da cewa a ranar da na so na je Kargi na yi ma mai martaba bayani sai kika tashi da rashin lafiya. Dalilin da yasa ban je na faɗa wa takawa ba kenan. Hajiya tana share hawayenta ta ce ni yanzu daga nan can zan wuce. Ta inda aka hau ta nan ake sauka. Wallahi tsakanina da Salama Allah ya isa. Duk da ƙanwarka ce sai na faɗa. Sai na faɗa maka ta ci amana ta. Abba ne ya ce kada ma ki saka haka a ranki Salama ko da tana ƙanwata ta aikata abin da yake haramun ne Zabba ta aikata abin da yake haramun ne Zabba'u. Ba ga ɗana ba da ke matata. Na fi jin zafin yadda ta ci amanar ƙaunar da ke tsakaninku.
Zabawu, yadda kika so haɗa jini da ita bai dace ya taimako haka ba. Na tabbata mai martaba zai ɗauki mataki daidai da yadda zai hukunta kowa. Saboda haka ku isa, ni ma gobe ni da Hajiya ƙarama muna hanya da yarda Allah. Hajiya na sharar ƙwalla ta ce shikenan abban su. Daga haka suka katse kiran, ta dago tana kallon Suleiman wanda ya ƙaraso gabanta. Ya durƙusa ya saka hannu yana share mata hawaye. Cikin rauni ya ce, Hajiya ki daina kuka, komai ya wuce. Hannunsa ta damƙe tana faɗin, haka ne Saraki. Ba ina kukan komai ba ne sai na kuka ashe ɗan uwanka wanda ka ba mu yarda zai iya cin amanarka. Haka yake Hajiya, halin ɗan adam kenan. Hajiya ta ce, Saraki ka yafe min, ka yafe min, duk ni ce sila shigar ka halin da ka shiga. Da a ce na barka da matarka wacce Allah ya baka da haka bata faru ba. Da sauri ya rufe mata baki ya girgiza mata kai cikin rawar murya ya ce, a'a Hajiya, ni baki min komai ba. So tari dama wani abu na faruwa da mu ne saboda mu hankalta mu koyi darasi Hajiya. Kai ta gyaɗa alamun tabbatarwa kafin ta ce tabbas. Safiya na gefe ta ce, ina fatan ta kama hanyar Jos yanzu. Kai ya gyaɗa kafin ya ce ta tafi. Hajiya ta ce so nake kafin ta isa gaban Salama isa gaban mai martaba mu warware mishi komai Saraki. Haka ma abban ku ya ce shi ma shi da Hajiya ƙarama suna tafa goben. Cikin amincewa ya ce yadda kika ce Hajiyar mu. Ya faɗa lokaci da yana miƙewa kafin ya ce bari na je na duba wayata. Na juna ta a caji gabaki ɗaya saboda cajin ya ƙare. Ina so na kira Sani ya zo ya kai mu can. Da sauri Safiya ta ce ba sai ka kira shi ba, tare muke da direban Abban Hidaya. Kallonta yayi kafin ya kaɗa kai. Da ya so Hajiya ta bari sai gobe saboda yana so ya je ya ga su Wasim. Ya yi kewarsu. Sannan yana so ya ga Habib da Saifullahi, sai dai kuma wannan matsalar ta sha gaban komai. Bari su tafi, in ya isa can sai ya kira su ya musu magana. Sunaima tana ciki bata san halin da ake ciki ba. Da la'asar Suleiman da Hajiya da Safiya suka ɗauki hanya. A hanya ne ya kunna wayarsa sai da ya kusa ƙwalla saboda ganin kiran mutane kamar me. Duk bai san an yi ba. Kiran farko Abba ya kira suka yi magana. Abba godiya kawai ke ma sarki Allah. Ya ba mu Hajiya ƙarama da su Sadiya suka gaisa da shi. Duk da Hajiya ƙarama ce kaɗai Abba ya ma bayani sama-sama. Ita kanta ta ƙara tsorata da rayuwa. Su Sadiya kuwa ƙarya ciwo Abba ya lankaya ma sarakin. Saboda magana ce ta zumunci, bai kamata yara su shigo ciki ba. Daga Abba Saifullahi ne mutum na biyu da ya kira a lokacin. Yana ma'aikata yana tsaka da aiki sai ga kiran Suleiman. Mamaki ne ya kama shi sai kuma farin ciki ya biyo baya. Ya ɗauka ya ce mai garin Karki kai ne? Saboda ya tabbatar da shi ne. Ya ce a'a, sai dai mai garin Ƙaraye. Saifullahi ne ya ƙyalƙyale dariyar farin ciki kafin ya ce Allah mun gode maka. Barka da dawowa Mr. Suleiman Aliyu. Suleiman ya ce na gode Saifullahi, yanzu muna hanyar Karki ne. Saifullahi ya ce to fa me ya faru haka da gaggawa? Domin Sunaima ba ta mun bayanin komai ba. Suleiman ya ce dogon labari ne, in ta kama kai ma gobe zan ce ka taho ayi komai a gabanka. Ka wuce aboki, kai ɗan uwa ne. Daga haka suka ci gaba da magana kafin su yanke. Daga nan bai ƙara kiran kowa ba. Ya bari komai ya daidaita ne. Kishingidaye da kujerar motar. Shi yana gidan gaba ne, Sunaima kaɗai yake tunawa. Duka yanayin su bai ɓace mai ba. Su suke da mai yana tunawa. Dama ita ɗin mai kirki ce shine bai sani ba. Ya sani dawowa hayyacinsa da yayi. Kashi 80 duk ƙoƙarin Sunaima ce. Yaushe zai manta da ƙoƙarinta a kansa? Sun isa can da magariba Suleiman masallaci ya wuce. Tunda mai martaba na can kuma suka shiga cikin gidan, su kuma suka shiga cikin gidan ɗakin Fulani. Suka sauka sun yi mamakin ganin sa haka, ko daga ganin Hajiya Zabawu ka san ba lafiya ba, duk ta fige. Bayan gabatar da sallah da cin abinci, Suleiman na tare da mai martaba da ya ji daɗin ganin sa. Saboda shi yasa aka tashi fada da wuri. Ƙarfe 9 na dare suna falon cikin gidan na mai martaba.
Sai da suka ci abinci tare suka ƙoshi sannan mai martaba ya sauke rawanin kansa. Yana kallon Suleiman. Cikin dattakon sa ya ce, "Saraki, me ya faru? Domin na san haka nan ba za ku yi zuwan yamma ba. Gashi ka ce mun tare kuke da mahaifiyarka da ƙanwarka. Kafin nan ma ina ka shige ne kwana 2 har wayarka na kira baka ɗaga ba. Ina fatan kana lafiya. Duk da na ga duk kayi ɗan wuya. Ina fatan ɓangaren matan naka lafiya da wajen aikin naka ko?" Kan Suleiman na ƙasa har mai martaba ya gama bayaninsa sannan ya dago cikin rauni. Yana faɗin, "Ba lafiya ba ranka ya daɗe. Duka tambayoyinka ne dalilin zuwan mu wajenka." Mai martaba ne ya kura mai ido yana nazarin sa kafin ya ce, "Me ya faru Saraki? Daure ka faɗa min kafin hankali na ya tashi." Bai yi musu ba ya gyara zama, kansa na ƙasa ya rattaba mai martaba komai har da neman masa maganin da Sinema ta yi. Ya faɗa mai da abin da ya faru yau, da labarin da ya ji wajen magajiya da wanda Hajiya ta faɗa mai. Habib ya je ya sanar ma Abba. Kafin ya gama mai martaba ya katse cikin ɓacin rai. Yanzu ita Salamatin ce ta kai jinin Zabbawa gidan boka? Kansa na ƙasa ya gyaɗa kai yana faɗin, "I ranka ya daɗe. Duk tsawon wannan lokacin bana cikin hayyacina. Da taimakon Allah da na addu'a mutane a kaina. Yau ɗin komai ya ƙare. Na riga na tura ita Lailar ɗin gida ranka ya daɗe." Mai martaba ne ya shiru ya daɗe bai ce komai ba, kansa ya ƙulle, ransa ya ɓaci. A cikin zuri'arsa ‘yarsa ta cikinsa abu ɗaya ya fi raunana shi, bai kamata Salame ta yi wa Zabbawa haka ba. In ya duba da duka soyayya da ƙaunar da ke tsakaninsu. Cikin shakewar murya ya ce, "Kirawo min ita mahaifiyar taku da ita ƙanwar taka ku dawo tare." Ba musu ya miƙe zuwa cikin gidan, yana shiga ɗakin Fulani ya iske Hajiya na waya. Cikin fushi take faɗin, "Salama, ba da sauran magana tsakanina da ke. Ma haɗu gaban mai martaba, shi zai mana wannan hukuncin. Sannan daga ƙarshe na barki da Allah Salami." Fulani tana ɗakin baƙi kawai ta saki baki tana kallon Zabbawa, abin da ba su taɓa jin kan Salama da Zabbawa ba. Suleiman bai damu ba, yana da tabbacin Laila ta isa Jos kenan. Ta warware mata komai. Shine ta kira Hajiya tana kukan munafunci tana roƙonta ta bari ta zo su daidaita kada ta fasa maganar. Hajiya ta ce ta makara. Jin kiran mai martaba ya sa Hajiya da ƙarfin gwiwanta ta isa falon taka. Bayan gaisuwa mai martaba ya kalle ta kai tsaye kafin ya ce, "Abin da Saraki ya zo min da shi Zabba'u gaskiya ne?" Kai kawai sai Hajiya ta saka kuka, cikin kukan take faɗa mai martaba komai. Duk maimacin na Suleiman ne ta ƙara shi da faɗin, "Ni yau ‘yar Salame ta ci ma zarafi ranka ya daɗe, har mari ta kawo hannu za ta yi yarinyar nan Suleiman, ita da Suleiman suka kare ranka ya daɗe. Raina yana kuna a ce yau ni Salama za ta kai sunan ɗana wajen boka da sunan ‘yarta ta mallake shi ranka ya daɗe. Saurin mai Salama ke yi ne? In ta yi haƙuri tun da aka yi auren nan. Na tabbata Saraki ba zai wulaƙanta Laila ba ko saboda ni. Amma yau ji kai da taimun cin amanar raba Saraki da komai nashi fa." Ta ƙarashe cikin kuka. Mai martaba bai ce komai ba illa Safiya da ya kalla kafin ya ce, "Safiya, me kika sani kan wannan magana?" Safiya ta karkace kai, ita ma ta kora nata jawabin. Ta ƙarashe da faɗin, "Ranka ya daɗe, na san kai adali ne. Kuma za ka yi adalci kuma ba ka yanke hukunci sai da hujja. Saboda haka za ka iya bincika tun daga kan ma'aikatan da ke gidan ya Saraki. Za ka san gaskiya, sannan ita Lailan da bakinta ta faɗa ranka ya daɗe. Ka kira ta ka tambaye ta da kanka ka ji daga bakinta." Mai martaba ne ya shiru bai ƙara magana ba kafin can ya ɗago kansa. Wayarsa da ke gefensa ya ɗauka ya danne danne kafin ya saka a kunne. Ba jimawa ya amsa sallama kafin cikin dattakonsa murya cike da ɓacin rai. Ya ce, "Salamatu, gobe da ke da ‘yar wajenki da mai gidanki ku iso nan, ina son ganin ku." Daga haka ko cewar ta bai jira ba ya kashe wayar. Ɓangaren Hajiya Salama ce ta kalli Laila da ke kan gadonta, zazzaɓi ya rufe ta tunda ta iso saboda kuka. Ta ɗora hannu a ka ta ce, "Shikenan Laila, kin kashe mu. Yanzu mai martaba ya kira ni ya ce gobe yana neman mu a fada da gaggawa." Laila daga kwancen ta fashe da kuka tana faɗin, "Momi, me yasa kika jefa mu cikin wannan halin?" Hajiya Salama ce ta dafe kanta.
Sai yanzu nadama ta shige ta da tunanin da wani ido za ta kalli Zabba'u da mijinta da iyayenta. Ta san halin Takawa, inda ya kama ta da wannan laifin, bata san irin hukuncin da zai ɗauka ba. Tun sanda Laila ta iso da labarin lalacewa komai take gudawa. Ta kira Hajiya Zabba'u saboda su warware komai tsakaninsu. Bata saurare ta ba. Ta kira Hajiya Zaliya, wayar ta a kashe, ita lokacin ta nausa Nijar. Ba za ta same ta ba. Mai martaba na saukewar ya kalli Suleiman lokaci ɗaya yana faɗin, "Ka kira matarka da duka ma'aikatan gidanka gobe su zo nan. Sannan har da abokinka Saifullahi da shi wanda ya faɗa ma Aliyu. Duka ina son ganin su gobe a fada." To masu sauraro, a nan zan.